Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan jinkirtawa ko kuma yin yafiya ga wanda ya saba maka. Jikan manzon Allah Imam Zainul Abidin alaihi salam yana cewa, kar ka yi gaggawa yanke hukunci ga wanda ya saba maka, domin ƙarshen gaggawa nadama ne. Ya ku magidanta, idan matayenku suka zamo masu saba muku ko masu laifi a gare ku, kar ku yi gaggawan yanke hukunci a gare su. Ku ba da wani lokaci domin yin nazari akan irin hukuncin da ya dace ku ɗauka a kansu, imma walau yafiya ne ko kuma hanyar da za ku hukunta su ya zamana bai zamo mai zalunta ba ko kuma mai nadama ba. Domin yin gaggawa wajen yanke hukunci yana sanya zalunci da kuma nadama. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.